ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake bisa hukuncinsa da ƙaddarawarsa ya sake ƙaddara haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Mus'ab ibn Umair radiyallahu an, da ke wannan unguwa mai albarka, unguwar Rimi Naita Layout, da muka saba haɗuwa a irin wannan dare mai albarka na Litinin, ƙarshen yinin Lahadi, domin gabatar da darasi a cikin wannan littafi mai albarka na Suwaru min Hayati Sahaba, mujalladi na biyu. Ina jin in ba na kuskure ba, yau muna 11 ko ga watan Safar, watan biyu, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Yuli, watan bakwai, shekara ta 2026. Muna nan cikin tarihin Julaibib, kuma mun kwana cikin yardar Allah a shafi na 93 daga tsakiya. Madat muddatun lam tu'rad fiha imra'atun 'ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Shafi 93 daga tsakiya. Malam ya ce: madat muddatun lam tu'rad fiha imra'atun 'ala nabi sallallahu alaihi wa sallam tasluhu li Julaibibin. Falamma abta'a dhalika alaihi badara ila rajulin min al-ansar wa qala: ya fulanu, zawwijni ibnatak fulana. Fastadara ar-rajulu farahan bima sami'a wa qala: na'am ya Rasulallahi, na'am wa ni'mata ayn, akrim bika ya Rasulallahi min sihrin wa a'ziz. Faqala lahu an-nabiyyu alayhi salatu wassalam: inni lastu uriduha li nafsi. Fakhamada ar-rajulu wa qala: liman turiduha ya Rasulallah? Faqala an-nabiyyu salawatullahi wa salamuhu alayhi: li Julaybib. Ala wajhi ar-rajul wa qala: anzirni ya Rasulallahi hatta astashira ummaha, fa ana la uridu an aqta'a fi amrin kahakadha min duniha. Madda ar-rajulu ila baytihi kasif al-bali hazina an-nafs, faqad kana ya'lamu ilma al-yaqin bi anna zawjatahu la tarda bi fatan mithli Julaybibin ba'lan li bintiha, wa kana fil waqti dhatihi la tadibu nafsuhu abadan bi an yarudda ar-rasul alayhi salatu wassalamu khaiba mahama kana matlabuhu aziza. Falamma balaga al-bayta nada zawjatahu wa qala: ya umma fulana. Fa aqbalat alayhi wa hiya taqulu: labbaik. Faqala: inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yakhdubu ibnatak, yakhdubu ibnataki. Faqalat: ibnati? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yakhdubu ibnati? Ya lasa'diha, marhaban bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, marhaban bihi. Na'am, nuzawwiju Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, wa hal fawqa dhalika sharaf min sharaf?
Faqada'aha ar-rajulu wa qala walakinahu la yuriduha li nafsihi. Fasakanat al-mar'atu wa qalat fi khaybatin faliman yuriduha idhan? Qala li Julaybib. Qalat li Julaybib? La, la amrullahi la uzawwijuha min Julaybib. Madat muddatun lam tu'rad fiha imra'atun 'ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam tasluhu li Julaybib. Muddatun, mun tsaya a koma. Muddatun ay waqtun aw zaman. Madat zamanun aw waqtun lam tu'rad fiha imra'atun 'ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani lokaci ko wani zamani ya shuɗe ya wuce wanda ba a bujirowa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata mata ba a cikin shi. Ina fata an gane. Saboda wannan al'adar sahabbai ce, duk wanda yake da ya da zai aurar to sai ya sanar da ma'aikin Allah. In Annabi na buƙatar auren ƴarsa fa ni'ima, in baya buƙata sai ya aurar da ita, kamar darasin da ya gabata. To sai aka samu lokaci da wani zamani ya wuce wanda kaga jarabawa ba i wanda aka bujirowa, ba a bujirowa Annabi da wata mata ba wadda ake so a maganar aurenta. Tasluhu li Julaibibin, wadda ta dace da Julaibibu, wadda ta dace da Julaibibu. Duk da aure a musulunci malamai wasu suna ganin babu maganar kafa'a. Kafa'a shine kowace ƙwarya da abokin burminta, duk da ba shi a musulunci. In ba mu manta ba, Annabi ya saki Annabin rahama sallallahu Zaid ibn Haritha ko kaga bawa ne, Annabi ya yanta shi, wala shi tana hannun ma'aiki, bararren bawan Annabi ne Zaid. Amma Annabi ya aura mai Baƙuraishiya, ashrafu qabilatin fi Makka, Baƙuraishiya, yar babban gida, yar dangi, kuma kyakkyawan mace. Annabi ya aura mai ita, duk da bata so. Me yasa bata so? Saboda ba kufi'in shi bace. Tana ganin ai wannan bawa ne, ita kuma tana ya a kasuwa aka so shi, bai da dangi, ba wanda ya san uwar shi da uban shi, in banda baban shi da ya zo da kanin ya bar amanar shi a hannun ma'aiki, ba wanda ya sani. Ita kuwa yar dangi ce, ya Annabi zai ce ta auri bawa? Tana ga gaskiya ba tsaranta ba ne. Ina fata an gane. Tunda aka yi auren yake fuskantar matsala. Tunda kaga da a ce ka'ida ne, sharadi ne sai kufi in mutum akwai kafa'a a aure, da Annabi bai hada auren ba. Ashe wannan yana nuna maganar da wasu malamai suka tafi babu maganar kufi a aure daidai ne. Ina fata an gane. Dan da akwai shi da Annabi bai sa Zaidu ya auri Zainab bintu Jahash ba. Amma duk da haka zaman bai yiwu ba, saboda kullun mace idan tana ɗaukar ita ba ajinka bace, akwai matsala, to da wuya ku zauna lafiya. Kadiba karnin da aka ratso fa, dibi tarbiyyar da ta samu, sahabiya ce, dibi matsayin Zaidu, amma ta ki ta bashi haɗin kai ta kwantar da hankalinta. Annabi yayi sulhu babu iyaka. Kai sai ya zo ya gaya wa Annabi zan saki Zainab, bai so ya sake ta, Annabi bai sani ba. Sai Annabi ya ce je kai haƙuri ka riƙe auren matarka. To wannan umarnin da Annabi ya bashi ba zaɓi ba ne, sai ya koma yi haƙuri duk da musgunawar da yake fuskanta. Allah dai ya sanar da shi dan ana so a ɓata adatu tabanni, ɗan hankaka, ɗan da ba naka ba, ba na tsatso ba, ka ɗake shi kaman ɗanka, kamar yadda Annabi ya riƙi Zaid ibn Haritha. Allah ya lalata, yana so a ɓata al'adar gaba ɗaya. Dan bai yawa ka auri ɗan tsatso da ka haifa, ɗanka da ka haifa ya auri mace ya sake ta ka aura, haramun ne har abada. Ina fata an gane. To sai gashi yanzu Allah ya gaya wa Annabi, idan Zaid ya zo ka ƙyale shi ya saki Zainab, kuma in ya sake ta za mu ɗaura ma aure da ita a sararin samaniya. Zan ɗaura maka aure da ita, ta kwashe kayanta ta tare a gidanka. Sai da Zaid ya gama buƙatar shi da Zainab gaba ɗaya, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim amma idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Kaga sai da Zaid ya gama buƙatar shi da Zainab, bazawara ce, haka Allah ya faɗa. An gani, zawwajnakaha, sai muka ɗaura maka aure da ita. Don me? Dan kada a samu wani ƙaiƙayi ko damuwa, an gani, fi azwaji adiyaihim, a cikin auren ƴaƴan ruƙo. An gani, ƴaƴan ruƙo waɗanda aka riƙe kamar ɗan da ka haifa, in ya saki mace kana iya aure, don kada wannan ya zama ƙaiƙayi a zukatan masu imani. To shine Allah ya rusa wannan al'ada. Kaga da kufi'i Ko kafa'a a aure, to da Annabi bai haɗa auren ba. An gane wannan? Kenan ya halatta, kamar yadda tarihi ya nuna ga sunan da yawa haka ya faru. Kamar mutum yana da kuɗi ya auri talaka. To in kai ne kake da kuɗi ka auri mace talaka wadda ba ta da shi, za a zauna lafiya, saboda za ka yi controlling ɗinta yadda kake so. An gane ko? Ko da za ta yi tutsu, za a iya samun sauƙi don wannan kuɗin da Allah ya maka. Amma mace mai kuɗi ita ce da cash ɗin a hannunta, ita ce mai hali, ta auri talaka wanda bayi da komi, sai ta ɗinka mai riga, ta sa mai mai a mota, gidanta ne, ina fata. To in ta ga dama ma kawai kana ciki sai ce zan yi baki yau. To kaga ba yadda za ka yi ita, gidanta ne, duk yadda za ka yi ba yadda ka iya. To kana da ilimin addini, ai in Allah ya taimake ka, mai tsoron Allah ce, tana da imani, ta san dokokin shari'a, kamar Nana Khadija. Ai kaga Annabi ya aure ta matan a jahiliya, tun kafin a bashi manzanci. Shi yasa ana bashi manzanci ta fara imani. Amma tunda ta fito babban gida kuma hankalinta ya cika, duk da mace ko da hankalinta ya cika, in ta wani abin sai ka sha mamaki. Amma ta aure Annabi, ita nuna tana son manzo. Idan mace ita nuna tana son ka, Allah ya kaddar soyayya ta shiga zuciyarta, zaka dan iya juya ta, zaka iya controlling ɗinta wani lokaci duk wadatarta. An gane wannan ko? Amma wallahi in ba haka ba, ka aure ta, ta fi ka kuɗi, to sai dai Allah ya sauke sunan ka sori. Wallahi tallahi sai dai Allah ya kare. Eh, to ai kuma kaga akwai wulakanci. Eh, mai auren jali akwai wulakanci. Lalle zaka fuskanci matsaloli iri daban-daban. Ina fata an gane. To ba haramun ba ne duk wanda ya ga zai aura, ko da mace ta fi ka kuɗi ko ka fi ta kuɗi, babu kafa'a a nan, kowa yana iya aure. Amma sai dai ka san akwai matsala. Ka auro matar da take cikin unguwar ganye, unguwar Turawa, ta saba da karyawa a gidansu da abu mai daɗi. Madara sai ta ɗauka ta juya gwangwanin Peak, in ma bata ishe ta ba ta ƙara da kaurinta. Tana yagan nama ma ba za ta gama cinye shi ba, za ta yar, saboda ya ishe ta. Kwai za ta iya soyawa ka gan shi kitibus da naman kayan ciki, farfesu. Gidansu wadata ne, in ta tashi aka za ta karya. Ɗakin ta AC ne, gadon da take kwanciya katifa ce mai laushi, ga kafet, kullum cikin kanshi. Kana hayar gasa can layin yan kutare, ka je ka ce za ka auro wannan, ka kai ta hayi, za a zauna lafiya? Eh, in tana son ka, ko a bukka ka ajiye ta, za a iya samun nasara. Amma dai a lura, za a samu matsala ƙwarai kuwa, ai abin sosai kuwa. Kuma wani lokaci abin da malam yake faɗa, ka diba, sai ka samu 'yar mawadaci ta fi 'ya'yan talakawan tarbiyya. Idan tana so har ta yadda a yi, wallahi za ta iya zama kuma ta bi mijinta, har ma ta zama hanyar da Allah zai ɗaga shi. Amma yanzu da za ka auro wadda talaka fetar gidansu ba a ci ba a sha, ka zo ka kawo ta, in ta fara kunna tsiya, ta ga wadata ta zo, to ina rantse maka da Allah, 'ya'yan masu kuɗin ma ba sa wannan abin da ka faɗa haka yake. Eh, amma abin da ake kallo, in ba Allah ya ba rayin haƙuri ba, ta saba da irin wannan jin daɗin, ka ɗauke ta ka kai ta da safe, ka ce za ka kawo mata koko babu ƙosai ba siga yadda ka saba sha, to in tana son ka za ta jure, amma za ta rame kuwa. Eh, kan ta saba ko? To abinda nake so mu lura anan, wato a wannan karatun kenan, yana nuna tsawon lokaci ba a bujuro wa Annabi da wata mata ba wadda ta dace da Julaibibu. Ta yiwu an kawo su, amma Annabi yana ganin ba su dace da Julaibibu ba. Shi yasa har yanzu bai zaɓa wa Julaibibu matar da zai aura ba. Shine ma'ana madat muddatun lam tu'rad fiha imra'atun 'ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam tasluhu li Julaibibin, wadda ta dace da wa? Da Julaibib. Falamma abda zalika alai, a yayin da hakan yayi jinkiri gare shi, Annabin rahama ya ga an ɗau tsawon lokaci ba a bujuro da matar da ta dace ga Julaibibu ba, aka ɗauki tsawon lokaci bai samu ba. Badara ila rajulin min al-ansar, sai annabin rahama yayi sauri zuwa ga wani mutum cikin jama'ar Madina, shi dan Madina ne mutumin al-ansar. Wa qala ya fulanu zawwijni ibnataka fulana. Annabi kai tsaye ya ce me ya kaiwa ne, ka auren min da 'yar kawanci. An gani? Yawa ne, ka auren min da 'yar kawanci. Fastadarar rajulu farahan bima sami'a. Wallahi sai wannan mutum Yayi kamar ya tashi sama saboda tsananin farin ciki. Yayi kamar ya yi fiffike ya tashi sama saboda tsananin farin ciki. Bima sami'a ko, saboda abin da ya ji. Yanzu annabi yana neman auren yashi, annabi yana nuna mai auren mai da yarsa. Wa qala na'am ya rasulullah, ya ce na karɓa ya ma'aikin Allah, eh eh ya ma'aikin Allah, na yarda, na'am eh, wa ni'mata ainin, an gani kuma madalla da sanyin ido. A ce kai annabi kai ne sirikin mutum, ai mutum farin ciki iyakar sanyin ido a rayuwa iyaka kenan. Madalla da sanyin idanu, na amince ya ma'aikin Allah, na yadda, na'am ya rasulullah. Yana farin ciki kamar ya tashi sama. Akrim bika ya rasulullahi min sihirin, an gani, ya ce haƙiƙa girmamawa da darashtawa ya ma'aikin Allah ta tabbata gare ka a matsayin siriki. Ai babu wata daraja da girma da girmamawa da ta kai a ce manzon Allah ne sirkin mutum. Ina fata an gane. Sannan wa aziz, kuma mafi ɗaukaka. Wannan abin ba abin da ya kai shi ɗaukaka da matsayi. A ce ai ma'aikin Allah siriki ne ga mutum, ita ma matar daraja ne gare ta. Domin duk matar da annabi ya aura ta zama uwar mumine da nassin Alqur'ani. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga duk matar da annabi ya aura ta zama uwar masu imani, ta zama uwar muminai. Yanzu yashi za ta tashi daga matsayi na inda take, za a daga darajarta saboda auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su shiga mayafi ɗaya da manzon Allah, za su kwana ɗaya da manzon Allah, ɗakinta zai zama wurin da ake wahayin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya gaya wa matan shi da suka yi ma annabi tutsu, suna ƙoƙari sai sun shana a duniya sun ji daɗi, sai aka saukar da ayatu takhyir. A ciki Allah yake jan hankalin matan annabi, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Kaga wannan daraja ce gare su, a ɗakunan su ake karanta ayoyin Allah, ake wahayin Alƙur'ani, annabi ɗakunan su yake qiyamul layli. Kaga wannan ai daraja ce mai girma da Allah ya ba su. Shi yasa ya cika da farin ciki a ce mutum sirikin annabi ne, ai ba daraja da ta kai wannan. Wannan tsari ne na Ubangiji, kamar yadda Allah ya faɗa, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ma'ana shine kuma ya halicci mutum daga ruwa. An gani, dan adam asalin shi kenan ruwan mani. Duk takamar da yake da toƙoƙo da nuna isa, asalin sa kenan. Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara. Allah shine ya kuma shine ya halicci mutum dan adam daga ruwa, shine ruwan mani. An gane ko? Kuma wannan ruwan mani na mace da na namiji, na mace da ruwan namiji, shi Allah yake gaurayawa sai ya halicci dan adam, sai ya halittar da yake so. Shi yasa malamai suka ce ku lura cikin hikimar Allah, wannan ruwan maniyi ajiya ce ta Allah. Duk duniya, duk duniya ba wanda ya sai halicci wannan ruwan maniyi. Wato Allah da ya gajiyar da duniya gurin halitta. Ko yanzu da ake ɗiba a ɗiba a haɗa a zuba a kwalba, a yi ƙoƙari kamar waɗanda bai iya haihuwa, Turawa na ƙoƙari da manyan likitoci, sai a ɗebi maniyin macen, a ɗebi maniyin, sai a shirya a mahaifarta, ana kiwatawa a hankali, kuma sai ka ga wani cikin ya zauna. Suna samun nasarori a ci gaba da aka yanzu a duniya. To amma malamai abin da suke magana, tunda ba shi ya sadu da ita ba, amma aure ne, maniyin shi ne da nata, shin idan an haɗa ɗan zai yi gado, kuma ɗa ne karɓaɓɓe? An gane ko? Irin wannan ɗan wanda ake haɗawa a sa a mahaifarta a ajiye har ya kai, ya matsayin ɗan in an haife shi? Uban zai yanka masa rago a matsayin ɗansa ne, kuma zai gaje shi, zai ɗauki nasaba da uban zuwa gare shi. To duk duniya Allah ya ƙalubalance ta wajen halitta, ƙwayar gero ba wanda ya ya halitta. Kuma kadiba maniyin na namiji kalar shi daban, na mace daban. Annabi ya faɗa a hadisin al-Imam Muslim, ma'ur rajulu abyad wa ma'ul mar'ati asfar. Annabi ya ce ruwan ɗa namiji, in dai namiji ne, maniyin safari ne. Ruwan ƴa mace shi kuma yalo, shine asfar, yalo, amma yana da ɗan sirki da fari. Akwai wanda kuma ana sabawa, maniyin ta za a gan shi fari ne, amma namiji tik maniyin yana da kauri, ita kuma mace za a gan shi tsinkakki, za a gan shi tsinkakki. To ya aka yi Allah ya bambanta maniyin wancan da wannan, kuma shine sinadarin halitta? In ba Allah ba waye isa? Wallahi ba. Kuma kaga dan adam ta gabansa ruwa da ke fita da namiji da mace, ruwa huɗu ke fitowa Ta nan ake fitsari, ta nan mani yake fita, ta nan mazi yake fita, ta nan wadi yake fita. Ruwa huɗu ne yake fita a gaba na ɗa namiji ko ya mace, duk ba wanda baya waɗannan ruwan guda huɗu. Shi mani ya fi fita lokacin saduwa, lokacin sha'awa mafi girman gaske wadda ta kai ga saduwa. Kuma in ya tashi za a ga yana tunkuɗa, yana tunkuɗa wajen fita, ko ta hanyar mafarki na kwanciya da ya mace zai rinka tunkuɗa. Kuma da ya gama fita jikinka zai mutu, jikinka zai saki, zai mutu. Wannan in kaga wannan alamu maniyi ne, wajibi ne a yi mishi wanka. Shi kuma maziyi yana fita ne lokacin ƙaramar sha'awa, kallo mara kyau zuwa ga al'auran mace, ko kallon mata, ko a kafafen abin nan, ko a jarida, ko a wani abu, ko a fili haka fiskal, shi yakan kawo wannan ƙaramar sha'awa, sai mutum ya ji abu ya fita a gabansa. To wannan sanda ma maziyin ya fita bai sani, bai sani, sai dai da ya je zai ji ruwa yana da yauƙi, an gane ko, ya fita. To wannan maziyi ne, shi hukuncinsa najasa ne. In ya taɓa wandon ka sai ka wanke wandon, dole, najasa ne. Ana yi masa tsarkin fitsari, yadda kan ga ana tsarkin fitsari haka ake ma maziyi. Amma shi maniyi in ya fita dole sai an yi wanka. Ina fata an gane. Sai na uku shine wadiyi ko wadiyi. Shi kuma wadiyi ya fi fita lokacin wahala. Za ka ɗau wani abu mai nauyi ya fi ƙarfinka da ƙanƙan ɗaga. To idan har mutum ya ji wani abu ya zubo a wandonsa, wadiyi ne. Ko a ɗora ma wani abu mai nauyi za ka dankare ya zama bala'i, in ya bige ka, to in ka ji wani abu ya sauka a wandonka, wadiyi ne. Ko a zabga ma bulala ta ratsa ka ka miƙe, in ka ji wani abu ya zuba a wandonka, wadiyi ne. Sai malamai suka ce mafi girma kuma shine lokacin da mani ya yanke, mazi ya yanke, shekaru na kai sun kai, to in ka gama fitsari ya fi zuwa bayan fitsari lokacin tsufa, shi ma wadiyi ne, shi ma najasa ne. Waɗannan abubuwan guda huɗu da ke fita daga gaban bil adama, mace ko namiji, duk najasa ne. Amma ɗaya ake ma wanka, shine maniyi. Amma da fitsari da maziyi da wadiyi da tsarki ake musu. Ina fata mun gane. Wato mu lura da hikimar Allah. Kuma wannan bai fita gurin wannan. Da mutum zai kusanci iyalinsa, maimakon fitsari ya taho sai maniyi ya zuba. Kadiba hikimar Allah. Da mutum zai je saduwa da iyali sai ya fitsari, kaga an samu matsala, mu problem ya faru. Duk inda wani yake aka samu bambanci, to sai an ga likita, an samu matsala. To cikin tsarin Allah duk duniya haka ya tsara ta. Ina fata muna fahimta. Shi yasa a nan ya ku ƴan uwa masu albarka, Ubangiji shi ya halicci mutum daga ruwan mani, faja'alahu nasaban wa sihira. Sa'annan sai ya sanya shi mai dangantaka, mai sukurtaka. An gani? Sannan ya sanya shi mai dangantaka, mai sukurtaka, dan wane jikan wane, tattaba kunnan wane. Duk mutumin da ba a shimfiɗar aure ba bai da nasaba. Misali, uwar shi zina ta yi ta haife shi, bai san danginsa ba, ba da nasaba. Haka kuma sukurtaka ana samu ne ta hanyar aure. Lokacin da ka auri mace, da mahaifinta da mahaifiyarta da yayyanta da ƙannanta da ƴan uwanta sun zama surukanka. Kai ma naka iyayen, mahaifiyarka, an gani ko, mahaifinka, ƙannanka, yayyanka, danginka sun zama surukanta. To Allah shi ya tsara wannan cikin tsarinsa, ya sanya dangantaka da sukurtaka daga ɗan adam bayan halicce shi daga ruwan mani. Ubangijinka kuma ya kasance mai iko ne akan dukkan komai. Ubangiji mai cikakken iko ne. Shi yasa sukurtaka daraja ce ba 'yar ƙaramar gaske ba, wanda a ce mutum ya haɗa siriki da Annabi Muhammadu, ai ba darajar da ta kai wannan. Sa ga Allah ya ɗauka gidajen da Annabi ya yi aure, ya ɗaukaka gidajen har duniya ta naɗe, matan Annabi kaf an san su. Da za ka samu ƙaramin yaro yanzu an koya musu sunan mayata, za ka ga suna zana su, gwanin ban daɗi, gwanin ban sha'awa. Allah ka datar da mu. Faƙala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ba ya cika da murna ba, yana ganin Annabi zai zama sirkinsa. Sai Annabi ya fito mai fili ya gaya mai, sai Annabin rahama mai tsira da aminci ya ce da shi: "Inni lastu uridu hali nafsi." Annabi ya ce ni fa ba ina neman aurenta ba ne ga kaina, ko ba a gane ba? Yawwa, ni ba ina neman aurenta ba ne ga kaina. Fa khamadar rajulu, fa khamadar, sai mutumin, ma'ana sai mutumin yayi lubus, yayi rauni, sai jikin shi ya mutu. Duk wannan karsashi na murna da ke fuskarsa da komi, kama da a nan kamar wuta ce da ka zuba mata ruwa ta bishi.
Za ga ta sauka duk ta abin nan. To sai mutumin gaba ɗaya, annabi yana ce mai ba fa shi yake neman aurenta ba. To sai kuma jikin shi ya mutu, sai rauni ya kama shi, sai ya ji rauni ya shige shi. Waƙala, sai ya ce wa ma'aikin Allah, liman turiduha ya Rasulallah? Kaga ya kamata ya san sarkin. Sai ya ce gawa kake neman aurenta ya ma'aikin Allah? Gawa kake neman aurenta ya ma'aikin Allah? Faqala annabiyyu salawatullahi wa salamuhu alai, sai annabi tsira salatocin Allah sun tabbata a gare shi ya ce li Julaibib. Annabi ya ce ga Julaibib. Fagada albishru alladhi kana yadfahu ala wajhi ar-rajul, albishru alladhi kana yadfahu ala wajhi ar-rajul, farin ciki wanda ya kasance yana bayyana akan fuskar mutumin, baban wannan yarinyar, an gani? Yawa, farin ciki alladhi kana yatfahu ay yazharu, farin cikin da ya kasance yana bayyana akan fuskar wannan mutumin, fagada, an gani, sai ya kafe, sai ya kafe, kamar yadda ka san ruwa ne jirgin bayan an gama ruwan dufana, wakila ya ardu bala'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa gidal ma, ruwa ya kafe. Wannan farin cikin kab ya kafe a fuskar shi, ya tafi gaba ɗaya ya gushe, sai ga fuskar shi ta haɗi, saboda annabi ya gaya mai ba shi zai auri yarsa ba. Wa qala, amma duk da haka sai ya ce wa ma'aikin Allah, anzirni ya rasulullahi hatta astashira ummaha. Yace ya ma'aikin Allah, ka ɗan saurara min, an gani, ka ɗan jinkirta min har in yi shawara da mahaifiyarta. Ya san akwai matsala, ya san akwai matsala, a bani dama in yi shawara da mahaifiyarta, domin dalili ya san zai wahala matar shi ta yadda da maganar wannan aure, amma da ya nemi hanzari gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a bashi dama ya je shawara da mahaifiyar yarinyar, matar shi kenan ko. Fa ana la uridu an aqta'a fi amrin ka hakaza min duniha. Yace saboda ni bana son in yanke wani hukunci. Fa ana la uridu an aqta'a fi amrin, ya ce saboda ni bana son in yanke hukunci cikin wani al'amari ka hakaza, kamar irin wannan na maganar auren yarinyar nan, min duniha, ba tare da ita ba. Saboda ka a bani dama a dan jinkirta min in yi shawara da mahaifiyarta. To shi yasa ya ku ƴan uwa masu albarka, yanzu annabi yana so ya wa Julaibibu aure saboda matsayin aure a musulunci. Duk masu sukar aure za ka ga ba sa sukar zina. Ga yara nan suna lalacewa. Kwanan baya Malam Muhammad Awwal Ash-Sha'iri sun je nan Ikar Local Government, wurin yin tumatur, masu kafa gidan ciyawan nan, karuwai ne a gurin da yara da matasa. Sun je an yi da'awa, an yi wa'azi, sun ɗebo wasu har an kawo su gidan masu musulunta. Mu ma ya gaya mana, har mun je mun ziyarce su, an tara mana su, muka yi musu nasihohi, muka ja hankalinsu. To an gama kamfen ɗinsu har an sallame su. Me nufin shari'a za a ga ya gane. Yadda kaga matan aure na zaman aure, haka karuwai da daduro suke zaman barna. Amma za ka ga waɗansu marasa albarka suna sukar aure, amma ba sa sukar zina. Suna cewa ai matan aure wahalar banza suke, ko ba haka ba ne? Ai ba mai wahalar banza irin karuwa. Ita matar aure, baka san addini ba ne, ba wahalar banza take ba. Idan mace ta yi kwalliya wa mijinta lada ne, in ta mai murmushi lada ne, wallahi tallahi malam, in ta dafa mai abinci lada ne, in ta kai mai ruwan wanka lada ne, in ta zuba mai ruwan alwala a buta lada ne. Me ya darajar aure? Kai idan ya sadu da ita lada ne. To kaga wannan yana nuna cewa waɗancan karuwai datti ne, amma za ka ga waɗansu fitsararru suna sukar aure, suna kawo maganganu, ai mazajen nan ba su da mutunci, suna wahalar da mace, mai ke cikin aure in ba wahala ba a wannan lokaci? Wato suna hura kunnuwan mata su ƙi aure, su kama sana'o'i ta zauna. To ai mace wannan sha'awa da ke jikinta, in ba a yi sa abu ko za ta yi barna. Tunda kaga Allah ne ya sa wannan sha'awar a jikin ɗan adam, akwai mataki wanda in ya kai bata yi ba, sai ɗaiɗai wanda za ta iya tsarkanta. Ko da tana ba ta buƙatar namiji, akwai sanda za ta ji kamar ta tashi sama. Ko da ba ta sha'awa kwata-kwata, akwai sanda za ta ga tana buƙatar ɗa namiji kusa da ita, duk yadda ta kai. To wannan, ƴan uwa, abin da yake gwada mana masu sukar auren nan, yanzu ga annabi da kanshi yana so ya mawa yayi wa Julaibi ba aure. Kuma Allah ma ya gaya mana manzannin da ya aiko ya sanya musu mata. Wala qad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya.
Wa ma kana li nabiyyin an ya'ti bi ayatin illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjal. Likulli ajalin kitab. Likulli ajalin kitab. Kaga abin da Allah ya tabbatar. Haƙiƙa mun aiko manzanni kafin ka ya Rasulullah. Kai ne na ƙarshe. Kuma manzannin nan muka sanya musu matan aure da zurriya. Tunda Allah ya ce ya ba, ai kaga abu ne mai matsayi, ko ba haka ba ne? Sannan akwai hadisi ingantacce na Abu Ayyub Al-Ansari Khalid ibn Zaid an-Najjari, Allah ya ƙara masa yadda, wanda hadisin yana cikin sunan al-Imam Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad. Annabi ya ce arba'un min sunanil mursalin: al-haya'u wat-ta'attur was-siwak wan-nikah. Abu huɗu ba wai sunnar annabi bace kawai, sunnoni ne na manzannin Allah gaba ɗaya. Duk manzan da ya zo sai ya tafi akan wannan sunnar. Abu na farko, jin kunya. Ba a taɓa annabi mara kunya ba. Idan ka ji mutum ana mai kirari da rashin kunya, ya shiga uku, bai da imani. Annabi ya ce kunya da imani haka suke kore na jami'a, haɗa suke wallahi amanni. In ka ji an ce an ɗauke ɗaya, an ɗauke ɗaya, duk mutumin da ga bai da kunya, ko yaya ne, bai da imani. Kunya tana daga cikin sunnar annabawa. Na biyu, wa ta'attur, turare. Turare, annabawan Allah suna mu'amala da turare. Na uku, as-siwak, aswaki. An gani, ba wai annabi ba sunnar annabi ce, a duk annabawa aswaki sunnar su ce. Sai na ƙarshe annikahu. Na huɗu shine aure. Ashe kaga aure abu ne mai muhimmancin gaske a rayuwa, wanda ya kamata ƴan uwa musulmai mu bashi muhimmanci da kulawa, wanda dukkanin wanda ba a haife shi a shimfiɗar aure zai mutu cikin baƙin ciki. Kuma abin da ba su ganewa, zaman aure ibada ne. In mutum ya ɗauke shi ibada ya tsira. Lallai akwai challenges iri daban-daban a kowane irin gida, ko gidan mawadata, ko gidan sarakuna, ko gidan talakawa, ko gidan manya da ƙanana, ko gidan shugabanni. Aure yana da waɗansu abubuwa wanda shedan kullum ba inda yake rura wuta irin gidan aure. Wallahi sai an yi haƙuri, in ba haka ba auren zai ta mutuwa. Duk gidan da ka sani, da gidan malaman da ko ina, akwai irin waɗannan fitintuna. Abinda zaka bai ma zuciyarka haƙuri, ka san ba abin da shedan yake so ya kashe irin aure. Wannan auren da kai ba abin don hadisi ya inganta a Musnad Imam Ahmad, annabi ya ce duk sanda gari ya waye, shedan zai zo yaran shi, rundunarsa, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min hayth. Kaga ya nuna yana da rundunoni waɗanda yake bazo su duniya su taimaka mai aikin batar da yayan Adamu. A ce kuske mai shimfiɗa, su ajiye mai kujerar ƙarfi, sai ya zo duk suna gaban shi, ya zo da irin crane ɗin nan, hular sarauta ta girmamawa, ya ce ku fantsama duniya ku halaka 'ya'yan Adamu, wanda ya bajinta zan girmama shi in ba shi wannan hular. Wallahi wani in ya je ya dawo da gudu ya ce na sa wani ya kashe wani, sai ya kore shi, ya ce ba kai komi ba, koma. Wani ya zo ya ce ai na sa wani ya yi zina, ya kore shi. Da wani ya zo ya ce na sa wani ya sake mata, sai ya ce yawwa, sai ya dariya ya ɗora mai hular. Mutuwar aure masifa ce. To da ko da hadisin dai mai rauni ne, ai an ce yana girgiza al'arshin Ubangiji ko? To kaga kuwa abin da zai motsa al'arshi in ba dan luwaɗi ba, shine yake motsa al'arshi kamar ta sun koma gefe gefe sun riƙe suna karanta Suratul Ikhlas har fushin Allah ya sauka. Duk lokacin da namiji ya tuba wandansa, wani yayi rubda ciki ya kwanta yana luwaɗi da shi, al'arshin Ubangiji in ya fara shaking sai yayi kaman zai faɗo. Mala'iku za su sauka su riƙe gefe gefen al'arshin suna karanta qul huwallahu ahad Allahu samad, kai sai fushin Ubangiji ya lafa, sai saki al'arshi. Luwaɗi ɗaya, Allah ka tsare mu. Mutum ya zo ya mummunan ƙarshe, ya zo duniya a banza ya koma a banza saboda tsafe-tsafe. Kuma ƴan luwaɗin nawa ne ma ba sa kuɗin, ga sunan cikin wahala suke. Ka ga mutum an ce ɗan luwaɗi ne, in ka gan shi ƙazami, tsafi, to in ma tsafi yake yi dai bai karɓe shi ba, kuma ga shi ya sha kanshi a mummunan hanya. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mana imanin mu.
Auren raki ba jam'un aure kamar yadda muke a ƙasar Hausa. Auren raki da yawa, mutum ɗaya mata huɗu ko uku. Duka zai tafi akan maganar aure ne, ko akwai abin da aka ce aure abu ɗaya ne, ko kuma auren raki duka abu ɗaya ne?
Duka abu ɗaya ne, duk sunna ce. Annabi matan shi tara, amma wannan khususi ce. Amma mu al'umma su an yi na geji zuwa mata huɗu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sai Allah ce fa in khiftum alla tadilu fawahidatan. In ma wahida din ba za ka iya ba, ya ce aw ma malakat aymanukum. Sai Allah ce zalika adna alla ku aure abin da ya yi mata, ba auren dole. Musulunci bai yarda da auren dole ba. Ka aure da kai sun tana saka. Sai Allah ya fara Sai ya tafi huɗu, ba da biyu ya fara ba. Sai in kun ji tsoron fa ba za ku yi wa matan nan biyu adalci ba gurin sutura, wurin raba kwana, wurin kaza, za ku karkata ku nuna a fili kun fi son wacce. To ku tsaya ga matar ku ƙwaya ɗaya, kar ka ƙara aure, dan a lahira ka kuɓuta. Dan a lahira ka yi me? Ka kuɓuta. In ɗaya, to idan ɗayan ma ka ga ya ce tana da girman nauyin haƙƙi, to sai ka tsaya ga kuyanga, ka aura daga kuyanga. An gane wannan ko? Ita tana da sauƙin matsaloli ba kamar ya ba. Allah ce wannan shine mafi kusancin ba za ku yi zalunci ba, yadda ba za ku ƙetare iyaka ba. Kaga kenan Allah ya nuna ashe yadda aure ɗaya yake sunna, haka yin auren da ya ma sunna ne. Amma sai dai lalle kafin mutum ya yi aure ya duba lalitarsa da ƙarfin tattalin arzikinsa. Shi yasa yanzu ake haifo ma al'ummar annabi yara ga sunan marasa tarbiyya. Yaro a unguwa kana tasowa, in yana magana daga jin muryar shi ka san yaron ya gama lalacewa. Zaka ji yaro yana magana, muryar shi ma in ya buɗe ta kawai ka san akwai problem. Magana shi kawai, ko da baban shi yake magana ko baban shi ko yayin shi, daga ji ka san akwai problem. Ko ba kwa ji? Musamman ka tafi irin area ɗin nan inda yaran suka taso, yaro yana buɗe baki zaka ga yana wasu, wallahi sautin shi kawai ka tabbatar wannan Allah ya sauwaka, an samu matsala. Ko ba gaskiya ba? To kaga akwai problem. Shi yasa in dai gaskiya mutum matarka ƙwaya ɗaya baka fi ƙarfin abincinta da makarantar yara ba, ita ke ciku, ita ke wahala wani lokaci kana ɗan bata, to gaskiya mutum ya ƙara aure wallahi laifi ne. Tunda abin da annabi ya ce, ya ku taron matasa, wanda ya mallaki ba'a yayi me? Ya falyatazawwaj. Kaga sai an mallaki ba'a. Ba'a malamai suka ce mu'unatun nikah, ko ba shi ba ne? Ciyarwa, sadaki, inda za ta zauna, sutura ta, duk abin da ya shafi ana kiran ɗawainiyar aure. Ya ce ya ku matasa, in kun mallaki, amma ya ce wanda bai da iko ba ya yi ta azumi, an ce ya auri ma ɗaya. To kai da Allah ya baka ƙwaya ɗaya, kuna maleja ana bugawa da ƙyar, ta taimaka ka taimaka, ta taimaka ka taimaka, da ka samu wani ya jefa maka yar zakar 50,000 ko yar 100,000 ta shigo, ko ɗan wani abu ya zo maka buɗi, saboda tsabar abin nan sai ka je ka nemo ta bazawara ta nema fari kawai, ka je ka biya sadaki, ko ba ga ba ne? Kuma bala'in ma ka ji masifa, haya fa zai kama sai ya je ya raba musu unguwa, wani zai da kafa zai taka, sai dai ya te abinci ya zo ya ci. Ya ba za ta rena ka ba? Da yar take son ka, matsala ta zo ko bata zo ba? Ai kuma gidanta ne da yanzu mace in baka bi ƙarfin abin da zaka bata ba, akwai zaman lahiya? To ka ma dan fi ƙarfin yahuwa kare, ana harare harare, wani sa'in ana dan fada, ana yin mai aka kare ko malam, saboda yadda annabi ya ba mu labari. Kware ƴaƴanka ɗin ai ba za ka iya control ba. Ai qayyuma din da Allah ya baka a gida saboda ciyarwa ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala, sai ya ce wa bima anfaqu min amwa. Wallahi in baka iya ci da ƴaƴanka da matanka, baka da wata qayyuma. Duk wani muzuran ka zaka yi ka gama ne kawai tana kallon ka.
Ya shek, wani ma saboda tsabar ta rungu ciki da falo ne da uwar gida, sai ya raba biyu, ya sa amarya a ɗayan ɗakin yau.
To labule ya sa ko ginewa yayi?
Shi ne ma ya raba.
Subhanallah. To kaga wannan, don Allah wa ya dora mana wannan? Ashe sa ga tarbiya ta lalace. Yara sun balaga, ɗaki ɗaya ga yara sun san me ake da uwa da uba suna kan gado. Yara suna jin mahaifi da mahaifiya suna kwanciyar aure. Don Allah akwai abin da ya kai rusa tarbiya irin wannan? Wallahi ni kullum ina addu'a, kin sa duk sanda ne karatu na kan roki Allah, wanda bai da muhalli Allah ya mallaka masa. Saboda malam, tarbiyya da take lalacewa a wurin rashin gurin zama ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Ko kana da ƴaƴa malam, za su je su kwana can wani guri, baka san inda suka kwanta ba, baka san tarbiyyar su ba, baka san irin da suka da su ba, shi ma wani sabon bala'i. To kaga duka irin wannan mutanen mu na da ganganci. Matan shi uku haihuwa yake kawai, amma wallahi bai iya controlling ƴaƴan. Bai da damar da zai sa su makaranta, bai fi ƙarfin abincin su ba, bai fi ƙarfin suturar su ba, bai fi ƙarfin karatun su ba. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara waɗannan abubuwa tsakani da Allah. In ka ce za ka biya ta matan nan, wallahi in ana 10 ma za ka yi, saboda su ba damuwarsu ba ne. Kafin ka shigo kai za ta yi ta binka haye shinkafa ta riƙa dafa maka, ta ɗan soyo kwai ta kawo ma, da ɗan dafa maka ka taɓa. Ashe da ana jan mutum ne, ko ba haka ba ne? Har ka shigo.
To Allah ya sa mu dace. To shi yasa gaskiya sai an yi taka tsantsan ƙwarai da gaske. Ba muna cewa kar a yi aure ba, kar a ƙara aure abu ne mai muhimmancin gaske, shari'a ta sunnoni ne na Annabi Muhammad. Amma lallai a duba ƙwarai da gaske, a auna domin kar a faɗa wa kuma abin da za a shiga laifi har mutum ya zo kuma ya samu kasawa. Kuma yadda zaka gane da yarka ce ake mata wannan, ko kanwar ko yayarka ko yar uwarka, ya zaka ji? Ka ɗauka fa duk matar da ka aura tana da ƴan uwa, tana da ƙanne, tana da iyaye. Yadda ba za ka so taka ta je wani abu ya zo ma mara daɗi ku tashi ku ne za ku gyara, kai ma kar kai ma wasu, tunda ba daga sama ta faɗo ba. To ya kamata kullum mu riƙa tunani a cikin al'amuran da muke gabatarwa, ƴan uwa, don mu gama lafiya. Allah ka shiryar da mu. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu. Yanzu dai Annabi ya himmantu zai ma Julaibibu aure, ina fata an gane, kuma har ya sami yarinyar da ya kamata ya aura mai, ya kuma yau baban magana, amma yanzu baban ya ce a bashi dama ya je ya shawara da uwar yarinyar. Madar rajuli ila baitihi kasifal bali hazinan nafsi. Madar rajuli, mutumin ya tafi, ila baitihi, zuwa gidansa, bayan ya nemi izinin ma'aiki a jinkirta mai ya shawara da matarsa. To yanzu ya tafi gida, ya tafi gidansa. Kasifal bali ai shine hazinal qalb, an gani, yana mai bakin ciki, tsananin zuciyar shi tana cikin bakin ciki, ma'ana shine kasifal bal, an gani, yana mai bakin cikin zuciya. Hazinan nafs, mai ɓacin rai, ran shi ya gama ɓaci. Ba wai umarnin Annabi ya sa shi ya ɓaci ba, ba abin da Annabi ya gaya mai ba ne, matsalar da zai fuskanta a gida da matarsa. Ga dalili: faqad kana ya'lamu ilmal yaqin, saboda haƙiƙa ya kasance yana da sani, sani na yaƙini, an gani, yana da sani, sani na sakankancewa, bi anna zawjatahu la tarda bi fatan mithlu Julaybibin ba'alan libintiha, saboda yana da sani, ya kasance yana da sani, sani na yaƙini, lallai matarsa ba za ta yarda da matashi irin Julaibibu a matsayin miji ga yarta ba. Za ta taɓa yarda da Julaibibu, irin Julaibibu ne, to ba za ta taɓa yarda da shi a matsayin miji ga yarta ba. Ya san ba za ta amince ba, ina fata an gane. Kuma Julaibibin nan an ce imanin shi ya fi dutse kafewa, amma ba yi da dangi a Maka, gashi wada, gashi ba yi da kuɗi, talaka ne fitik, bai da wani gata banda Annabi Muhammadu. Ai ko kaga yana da gata ko kuwa? Shi yasa Annabi ya lalubo mai matar. Ai duk wanda aka ce gatan ka manzon Allah, ai an gama, ko ba haka ba? Shi yasa Annabi ya tashi zai nema mai aure. To amma abin da mutane ke kallo kenan a yanzu, malam ya ce wa kana fil waqti zatihi la tadibu nafsuhu abadan. Kuma har yanzu ya kasance a lokacin da ake ciki, fi lokaci zatihi, an gani, a wannan lokacin da ake ciki, shi lokacin kansa a wannan lokaci, la tadibu nafsuhu abadan, ran shi ba zai taɓa yi masa daɗi ba har abada, bi an yuradda rasula alai bi an yarudda rasula alaihi salatu wassalamu khaiba, akan ya mayar da ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi khaiban, ba tare da buƙatar shi ta biya ba. An gani, shine khaiban, ba tare da a ce wannan buƙatar ta Annabi na neman auren yarsa an ba Julaibibu ba. To wannan abin shine abin da bai masa daɗi a ransa, ba zai taɓa masa daɗi a ransa ba a wannan lokaci, a ce neman da Annabi ya yi a wurinsa bai yiwu ba. Ina fata an gane, an dawo da wannan neman. Mahama kana matlabuhu azizan, duk yadda ko abin da Annabi ya nema ya zama mai girma, ya zama abu ne mai girman gaske, to lalle ran shi ba zai masa daɗi ba a ce wannan abin da Annabi ya nema ba a yi ba. To shi yasa ƙwarai yana cikin damuwa da ɓacin rai. Falamma balagal baita nada zawjatu, sannan yayin da ya iso gida sai ya kira matarsa. Wa qala ya ummu fulana, an gani, sai ya ce ya mamar wani, kaga da alkunya ta kenan. Akwai da ake kiranta, misali ana kiranta maman Fatima ko maman Zainab, a ƴaƴanta dai akwai wanda ake mata alkunya da shi. Za ga ko gida ne ana kiran mace da mamar wani. To da ya zo sai ya kira matar shi da akuyarsa, ya ke maman wani, na alkunyar ta kenan, ya kirawo ta. Fa aqbalat alaihi wa hiya taqulu labbaika, sai gashi ta taho ta amsa kira, ta taho tana fuskantowa zuwa gare shi, tana mai amsa kira, tana labbaika labbaika, amsawarka, ta ji kiran shi. Faqala inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yakhdubu ibnataki, sai ya ce lallai ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi yana neman auren yarki. An gani, yana neman auren yarki. Faqalat ibnati, sai ta ce ‘yata. An gani, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya khudubu ibnati, tana maimaitawa, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi yana neman auren yata. Ya la sa'idiha ko ya la sa'adiha, ya la sa'adiha, tace ka ya dace wata da rabautuwarta, lalle ta rabauta. An gani, ya rabautuwarta da dacewarta a duniya da lahira, a ce ta zama matar Annabi Muhammadu. Kaga tana jin daɗi a ranta, ta yi siriki wanda babu kamarsa, yatta za ta auri annabin rahama. Ta ce ya la sa'adiha, ya ga dacewarta da rabautuwarta. Marhaban bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ta ce lale maraba da manzan Allah, maraba da manzan, marhaban bihi, maraba da shi. Kaga tana jin daɗi, tana ƙarfafa wannan magana da karɓuwarta. Ta ce kai na'am nuzawwiju rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce eh za mu aurar wa manzan Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi. Wa hal fawqa dhalika sharaf min sharaf? Malam ya ce shin akwai wani matsayi da ɗaukaka da daraja bayan wannan darajar na auren Annabi Muhammadu? Akwai? Wallahi babu, babu shi. Faqada ahar rajulu, ba tana ta sai mijin ya yanke ta, kada magana ta yi tsawo kuma ta gama, sai ya yanke ta kawai. Ya tana ta nuna farin ciki da murna, sai ya yanke ta. Wa qala walakinahu la yuridu hali nafsihi, ya ce mata amma fa shi annabi ba yana neman aurenta ba ne ga kanshi. Kaga abu ya dawo baya ko abin da take tsammani, annabi ba yana neman aurenta ba ne ga kanshi. Fa sakanatil mar'atu, ƙwarai sai matar sai ta natsu, duk wannan maganin sai ta natsu, farin cikin da take duka ya tafi daga jikinta, daga fuskarta ita ma sai ta natsu. Wa qalat fi khaybatin, sai ta ce, an gani a cikin ma'ana khaiba shine sai ta faɗi cikin rashin nasara, rashin nasara da kamar hasara, magana kamar a cewa ne yana cikin khaiba, yana cikin hasara kenan. Ta faɗa cikin hasara da damuwa ƙwarai. Faliman yuridu ha'idhan, ta ce wa mijin to gawa yake neman aurenta kenan? An gani, to yanzu gawa yake neman aurenta kenan? Ta tambayi mijin. Qala li Julaybibi, sai ya ce mata ga Julaybibu. Ya fito ya gaya mata. Faqalat, sai ta ce li Julaybibin, tana tambaye shi ga Julaybibu. Kaga alamar tambaya ko, ga Julaybibu, tana mamaki. Kaga ga alamatu ta'jib na wasu guda biyu da alamar tambaya. Li Julaybibin, tana mamaki. La, ina ba zai yiwu ba, ko ba haka ba ne? Kaga an fara zama abin da ya bata miki zai samu bacin rai ki ne, shi sai ya zo gida cikin damuwa. Tace ina ba zai yiwu ba. La amrullahi la uzawijuha min Julaybibin. Tace na rantse da Allah. Wannan lafazin Larabawa suka rantsuwa da shi tun dadewa, su ce la amrullah, amma tun dadewa ma'anar shi uqsimu billah, ina fata ina rantsuwa da Allah. Tace na rantse da Allah, la uzawijuha min Julaybib, ba zan aurar da ita ga Julaybib ba. Sai da ta yi rantsuwa tace ba za ta aurar da ita ga Julaybib ba. To wannan kalmar la amrullahi yana nufin ma'ana kamar ma'ana libaqa'illahi wa hayati, ina rantsuwa da wanzuwar Allah. Kaga ai ana iya rantsuwa, shi malamai suka ce wannan rantsuwar a musulunci a iya amfani da ita, shi yasa kaga ta rantse a matan ta sahabiya, ya halatta nan ba a rantsuwa da kowa sai wa? Sai Allah. Domin rayuwa Allah rayayye ne, sifa ce daga cikin sifofinsa. To ya halatta a rantse da, ya halatta ka rantse da Allah kaman zata Allah, na rantse wallahi billahi tallahi, kaga duka huruful qasam ne ko, ka iya rantsuwa da su. Wallahi zatin Allah rantsuwa ce, tallahi zatin Allah, billahi zatin Allah, ko billahi allazi la ilaha illa hu, kaga duka rantsuwa ne da zatin Ubangiji. Haka ka iya rantsuwa da sifar Ubangiji kamar la'amurullahi, an gani, na rantse da abin nan, ko wa rabbu Muhammad, ko wa rabbu Isma'il, annabawan Allah kenan. Kaga duk annabi wani sa'in da matan shi duk suna rantsuwa da wannan. To saboda ita rayuwa sifa ce ta Allah, ya halatta a rantse da shi. Amma in ba wannan ba, ba a rantsuwa da kowa sai Allah.
Kamar mutum ya ce la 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 umri, na rantse da rayuwata, ko la umri fulan, na rantse da rayuwar wani. Musulunci bai yadda ba, wannan karamar shirka ce. Ba za ka rantse da rayuwarka ba, ba za ka rantse da rayuwar wani ba, sai dai rayuwar Allah, saboda shi Allah raye ne, sifa ce daga cikin sifofinsa. Ka iya rantsuwa. Shi yasa a nan ka je ta yi wannan rantsuwar, ina fata an gane. To zaka ta yi wannan rantsuwar, mijin bai taka mata burki ba, bai hana ta ba. To na'am. Ai ba a rantsuwa da halittun Allah. Shi Allah yake da dama ya rantse da halittunsa. Kai ba za ka ce na rantse da sama, kamar masu rantsuwa da aradu. Ai halitta ce. Ce na rantse da aradu, gatarin tsara, na rantse da gatarin aradu, wanda in ya sauka bishiya dama kwankwatse ta yake kamar an faskare ta. In mutum ana ruwa, shi sa ga iyaye mutum ana ruwa kar ka zauna ƙarƙashin bishiya, saboda arada ta fi sauka kan bishiya. To tana sakkowa wannan gatarin nata. To amma wa taɓa ganin gatarin? Ce wai gatari ne na aradu, sai su ce na rantse da shi saboda girman abu. To duk ai sifar Allah ce, maganar Allah ce, na rantse da Alƙur'ani mai girma. Amma kamar Ka'aba ba za ka rantse da ita ba dan halitta ce, sai dai ka ce na rantse da ubangijin Ka'aba. Amma shi Alƙur'ani za ka iya cewa na rantse da Alƙur'ani mai girma, saboda ai maganar Allah ce, sifar Allah ce. Rantsuwa da wata halitta ko wani abin halitta baya halitta, sai dai a rantse da Allah shi kadai ko wata sifa daga cikin sifofinsa. Ina fata mun gane. To ku diba yanzu malam yadda mata suke wurin neman aure. Kaga ta ki yadda, ta yi ma rantsuwa ko, saboda abin da mata suka fi so yanzu, su ma mazan haka ne. A yanzu shi namijin yana so ya aure, ya fi so ya nemi mace wadda take mai hali ko 'yar babban gida. Ina fata an gane, wadda dai alhamdulillahi ba matsala, akwai arziki, akwai wadata, akwai sauransu. Duk da yawa mai neman aure za a ga yanzu sun fi karkata ga wannan. Haka su ma matan sun fi so su auri mawadata, su ma mazan haka. To wannan abin da ya zama an daina aure dan Allah sai dan kallon duniya, to shi yasa sai masifa ta yi yawa. Wayannan ba su ne abin kallo ba, aƙida da mutunci su annabi ya ce a kalla. Da mutumin da ya zo neman aure yana da sana'ar da zai riƙe yarka, ka bincika yana da sana'ar da zai riƙe ta, to kar ka tsaya binciken wai mota ko gida ko kaza, a'a, ka ba shi aure, arziki na Allah ne. Ba wani mutum wanda mahaifiyar shi ta haife shi da arziki a duniya, kai hasali ma ba wanda ya zo da riga ko wando. Shi yasa Allah ya ce ya ku bayina dukkaninku huntaye, sai wanda na suturtar da shi. Ku nemi suturtarwa ta in suturta ku, ko ba haka ba ne? Dukkaninku talakawa ne sai wanda na wadatar da shi. Ku nemi wadatar, hadisul qudsi. Ba wanda ya zo duniya da wani abu, duk abin da ka samu a duniyan nan ka same shi. Saboda haka nan ka riƙe wannan, kar ka ɗauki aƙidar ɗan ƙaruna, ka ɗauka ilimin ka ne ko wayanka ne. In ɗan kasuwa ne ya ce sanda nake ɗaukan talla duk garin nan ba inda ƙafata bata taka ba yaro. Wanda ka gani da kuɗin nan, wuyar da na sha ba ƙarama ba ce. Nema na yi, zafin nema na ne ya bani da ƙwarewa ta a kasuwanci. To aƙida kaɗai da ɗan ƙaruna. Ƙala inna ma utituhu, wani kuma ya ce ai nan da ka gani ilimi na ne, Allah ya bani ilimi, na je na yi karatu, na san wallahi aƙida kuɗi ɗan ƙaruna. Inda wannan ke bada kuɗi, kai da wani ka je ka ga wani tallan yake ya fi ka ƙarfi, har yau abin da zai ci ya gagare shi. Ka je jami'a ga professors ga suna suna fama da yajin aiki, ko ba shi ba ne, an hana su, an riƙe kuɗaɗen su, suna cikin matsala. Ka gari gashi ka san professor sai a hankali, talauci ya mai ɗaurin dema, yana fama, ko ba gaskiya ba ne? To amma kuma in ilimi ne fa, in ya zo ya buɗe baki, daga buɗe baki ka san malami ne, amma ba kuɗin. To yana aƙida ta ɗan ƙaruna bala'i ce. Wani bai san komi ba, suna cewa money means the way. In ka gan shi kawai gashi ya gaga, amma kuɗi kamar su kashe shi, duk abin da ya taɓa zuwa suke, amma da ka gan shi wani ya gajaja da shi kawai. Ko ba Allah ba ne, shi hakimun ne, ina ruwan shi. To duka yana yi ne dan ya gwada mu. An gane wannan ko? To saboda haka nan da Allah mu riƙa yin aure dan neman yardar Allah. Yanzu kaga matan nan sahabiya ce fa, saboda Julaibibu wada ne, ya gaya ma annabi in ba ku manta ba a cikin ya ce ban da sadaki, ban da abin da zan ciyar da matan nan. Yana ya ma annabi complain, abi ya ce zan nema maka mace ta gari wadda za ku zauna lafiya. To annabi ya san Allah shi ke azurtawa. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ku aurar da marasa aure daga cikin ku, inji Allah.
Da salihai nagari daga cikin bayanku da kuyanginku. In kana da bayi salihai, mazansu da mata, ka aurar da su. Wanda ba su da aure a cikin ku, kun samu dama ku aurar da su, in ji Allah, saboda aure alkhairi. Allah ce idan sun kasance talakawa, ma'ana fuqara ko mabukata talakawa, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. Na rantse da Allah, yanzu kai ka san gidanka da iyalinka da yayanka, ba wayanka ke ci da su ba. Na rantse da Allah, idan na zauna na ga yadda nake tafi da gida, na dan duba, sai in ce kai, Allah ya yi gaskiya. To wayanka ne? Ka duba dai ka gan kana da iyali, ƴaƴanka daidai gwargwado dai abin da Allah ya hore. Ai ba wayanka ba ne. In wayanka ne aka baka da shi, cikin ka ma sai ya gagare ka. To wannan hikima ce daga Allah. Duk bakin da Allah ya tsaga ya rubuta abin da zai ci. Sila ne dai kai zaka nemo. An gane wannan ko? Saboda haka nan akwai hanyoyi da Allah ke azurta bayinsa ya ba su abinci. Muna fata Allah ka datar da mu. Ɗan uwa, mu kwana nan. In Allah ya kai mu usbul qadim, rana ita yau, sai mu tashi daga inda muka tsaya insha Ar-Rahman. Yanzu mun ga dai takaddama za ta kunne a cikin gidan, domin ta yi rantsuwa ba za a aurar da ita. Shi kuma dama abin da ke damunsa kenan. Yanzu za su yi muhawara mai zafi da matarsa ƙwarai akan wannan, amma dai a ƙarshe Allah zai kawo mafita. Allah ka datar da mu. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Marasa lafiya mu, majinyata gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Buƙatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Abubuwan da suka dame mu, Allah ka yi mana maganin su. Alkhairin da ake shiryawa akan mu, addinin mu, sunnar manzon mu, Allah ka tabbatar mana. Dukkan wani sharri da ake shiryawa akan mu, addinin mu, sunnar manzon mu, Allah ka wargaza shi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. Allah, wannan ƙasa ta mu, arzikin da ka ba mu, Allah kada ka haramta mana jin daɗin sa. Ubangiji, muna roƙonka, iyayenmu, malamanmu, surukan, yayyenmu, ƙannenmu, shugabanninmu, abokananmu da sauran musulmi maza da mata da suka rasu, Allah ka gafarta musu, ka yi musu rahama, ka sanya aljanna firdaus zama makomarsu. Mu da muke da saura, in tamu ta zo, rayuwa ta ƙare, Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka inganta bayan mu. Allah ka biya mana dukkan bukatocin mu na alkhairi, ka yaye mana dukkan damuwoyin mu domin tsarkakan sunayenka. Akwai ƴan uwanmu da ke kwance asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Akwai Mallam Yahaya mai kaset, wanda yanzu haka yana ƙasar Masar, za a yi mai dashen koda, za a cire ta ɗan shi a sa masa. Kuma ga dukkan alamu, alhamdulillah, akwai alamar nasarori. Muna roƙon Allah ya saka mu waɗanda suka taimaka da alkhairi, Allah kuma ya bashi lafiya. Ubangiji ya sa a yi wannan aiki cikin nasara domin tsarkakan sunayen shi. Mutum ne mujtahidin gaske, kware da gaske, ya yada addini tun ana maganar kaset, har suna kiran shi Albanin kaset. Duk inda Albani yake karatu yana wurin. Kuma kasuna da inda na Malam Albani ne, lokacin yana cikin masu yada su. Ga karantarwa, yanzu makaranta gare shi sukutum, limami ne, sai kodojin da suka mutu. An yi wankin, an yi wankin, su tashi sun ki. Dole yanzu cikin 'ya'yan shi wani zai bashi. In ba ɗan da ka haifa ba zai baka koda, sai ɗa na ƙwarai ma. Wani ba gudu zai yi ba, ya ce ka ai 2-0, kai baka tashi ba, shi kuma a zo a naka saki. Ko ba haka ba ne? Yaran yanzu malam, in ba Allah ya tsare ba zai yadda. Ka ai wannan zamani malam, Allah ka samu cika da imani. Allah ya ba malam lafiya, kuma Allah ya kare mu da lafiya. Wannan ciwon koda yayi yawa a wannan lokacin, Allah ka kawo mana sauƙi daga wajenka. Allah, in ka je dialysis ɗin nan, za ka ga mutane ga sunan bai da adadi. To muna roƙonka ya Allah, ka tausaya mana, ka ba duk marasa lafiyan mu lafiya. Suke fama da jinya masu nauyi, Allah ka warkar da su. Allah ka ba mu lafiya. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.